Game da hukuncin shari'ar Abdul-Jabbar Nasiru Kabara. Bismillahirrahmanirrahim. Zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyin Musulunci a jihar Kano ya samu sakamakon hukuncin kisa wanda kotu ta yanke wa Abdul-Jabbar Nasiru Kabara a dalilin kalaman ɓatanci da ya riƙa ƙirƙira yana danganta su ga manzon tsira Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wanda aka zartar ranar Alhamis 21 ga watan Jumadal Awwal, hijira ta 1444, daidai ga Disamba 15 ga wata 2022. Zaure ya bibiyi shari'ar sau da ƙafa kuma ya gamsu da matakan da kotu ta ɗauka da shaidun da aka gabatar da kuma dama da aka baiwa wanda ake tuhuma na ya kare kansa. Don haka Zaure ya gamsu da sakamakon shari'ar game da hukuncin kisa da aka yanke wa mai laifin. Zaure yana fatan wannan hukuncin zai zama gargaɗi ga masu tunanin aikata irin wannan katoɓarar. Haka kuma Zaure yana fatan wannan shari'ar za ta zama hujja da za ta sa al'umma ta aminta da tsarin shari'a, don haka ta ɗauki jimirin yin biyayya ga doka da oda. Waɗannan hikimomi biyu su shari'ar Musulunci take ƙoƙarin tabbatarwa. A ƙarshe Zaure yana godiya ga babbar kotun shari'ar Musulunci ta Alƙali Abdullahi Sarki Yola da lauyoyin gwamnati da lauyoyi masu zaman kansu bisa aiki da ƙwarewa, da sauran hukumomi waɗanda suka taka tasu rawar game da shari'ar, da kuma al'ummar gari da suka ba da haɗin kai tare da yin addu'o'in alheri. Allah Ta'ala ya ƙara wa Annabi daraja da muhibba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanarwa daga Dr. Saida Ahmad Dukawa, sakataren Zaure.